من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. ربي يسر ولا تؤسر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina, ne muku sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shirye-shirye waɗanda suka gabata mu mai da hankali ne akan abin da zai kawo hanyar rayuwa, samun arziki da kwanciyar hankali a cikin sauƙi. Babu shakka shine abin da mutanen wannan zamani na wannan lokaci na kowane ƙasa, kowane gari, wato irin abubuwan da suke buƙata kenan, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu. Mafi yawa daga cikin irin abubuwan da suka addabi jama'a na rashin jin daɗi da kwanciyar hankali da tarzoma da kashe-kashe da yayi, duk dai za ku gani duk akan dukiya ne, akan kuɗi ne, akan kuɗi ne. Da mutane Allah subhanahu wata'ala zai arzuta su kawai, ba sai sun yi wannan ba, to ba za su yi ba ai. Lau an safan nasu lastaraha alƙadi, lastaraha alƙadi. Da mutane suka zane suka yi wa kansu shari'a, suka yi wa kansu adalci, to da alƙali ma ya huta. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma ya fa'alu Allahu fi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai yi da yi muku azaba, da talauta ku, da ƙuntata muku, da sa muku cutoci, in har ya kasance ku ɗin kun gode masa, ma'ana kun yi imani da shi, wa amantum, kun imani da manzansa da kuma littattafan da ya saukar, ai ba abin da zai muku. Kullum sai dai kawai ya kasance ku zama a cikin kwanciyar hankali da jin daɗi da kuma jiran babban sakamako a ranar gobe kiyama. To ba dakatawa muka yi da kawowa irin abubuwan da za su sauƙaƙa wa mutane samun abinci ko hanyar da za su rayu ba ne. A'a, na hango akwai yadda mutum zai yi duk irin abubuwan nan da muke faɗa sai ya yi, amma sai ya ga shiru. To saboda haka akwai waɗansu su kuma maƙiya Allah ɗin ne, maƙiya manzon sallallahu alaihi wasallama, ko mutane ko shaiɗanu, waɗanda su kuma suke kawowa cikas a rayuwar mutane ta hanyar sammu, ta hanyar sihiri, ta hanyar magani, ta hanyar aiki, ko kuma shaiɗanu waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da su. Addinin musulunci addinin mutane ne da kuma aljanu. Ya ma'ashar jinni wal ins yana da yawa. Allah ta'ala yana kiran mutane da aljanu ya ba su saƙo. Akwai sura sukutun a cikin Alƙur'ani, suratul jinni. Saboda haka yadda Allah ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa gare mu, to hakan nan ma ya yi aiki zuwa ga aljannu.
Kamar yadda a cikinmu akwai na kirki, akwai marasa kirki, to su ma haka a cikinsu aljannu akwai na kirki, akwai marasa kirki. Waɗanda suke na kirkin musulmi su ne aljinnu, aljannu. Waɗanda kuma ya kasance suka zama fitsararru ko kafirai, to su ne kuma ake kira shayaɗin, wato shaiɗanu. Kamar yadda mu ma a cikinmu na kirki shine mutum, wanda kuma ya kasance ya bi mummunar hanya, shi kansa bai kyautata wa kansa ba, saboda yana saɓa wa Allah, yana taƙaita ba da hakkin da Allah ta'ala ya ɗora masa, kuma sannan yana zaluntar waɗansu, to nan shi ma shaiɗani ne a cikin mutane. Shi sa kowane annabi Allah subhanahu wata'ala ya haɗa shi da shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu, su haɗa ƙarfi wai ko za su daƙile wannan kira da ike yi na alkhairi zuwa ga mutum da aljan. Wannan duk ya zo bayaninsa a cikin Alƙur'ani. To saboda haka ne muka zaɓi kawowa abubuwan da yake damun mutane. Waɗansu sun sani, waɗansu ba sani ba, waɗansu sun sani ɗin sun yi ƙoƙarin kansu akan Allah ta'ala ya raba su da wannan cuta ta shaiɗanu da aljanu na mutane da kuma aljanu ko shaiɗanu na mutane da shaiɗanu na aljanu. Sun yi da kansu abu ya gagara, sun nemi taimakon waɗansu masana akan wannan abin ya gagara, ko kuma ba su san ma yadda za su yi ba. To saboda da izinin Allah subhanahu wata'ala za mu kawo irin abubuwan da ya kasance za su magance irin waɗannan cuce-cuce da zalunce-zalunce na shaiɗanun mutane da kuma shaiɗanun aljanu. Na farko akwai shafar aljanu. Allah subhanahu wata'ala ya gwada misali ɗaya daga cikin irin azabun da zai yi wa masu cin riba, shine kamar irin yadda za su tashi daga kabari, kamar irin yadda wanda aljani ya shafa yake tashi. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wanda suke cin riba ba za su tashi ba sai kamar irin yadda wanda aljani wato ya bige ko ya shafa yake tashi. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana shaiɗan lallai yana cutar 'yan adam, a inda ya gwada misali da Annabi Ayyuba alaihi salam. Annabi ne mursali, yana cewa masaniyar shaiɗanu binusubin wa azab. Ya Allah, ga shi dai shaiɗan ya shafe ni, wana yana cutarwa da ni da wahalarwa da azabtarwa, a inda ya yi sanadiyar raba shi da komai na rayuwarsa, kamar yadda za mu zo mu yi bayani a sanda muke yin bayani akan larurar salihai, wanda yau ba a kansu za mu yi magana ba. Za mu yi magana ne akan sihiri ko sammu irin wanda yake lalata rayuwa gabaki ɗaya. Hakanan idan sammu ne, ga ayoyi nan na sammu irin su ƙala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allah sayubdiluhu inna Allah la yuslihu amal mufsidin a sura Yunus. Annabi Musa ya ce abin da kuka zo da shi za ku yi ai sihiri ne, kuma Allah sai ya ɓata shi.
Wanda wayannan irin su ne ayoyin kare sammu. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata. Wannan kuma Allah ne ya faɗa a cikin sura Taha ayata 69 cewa abin da suka aikata aiki ne kawai na sihiri, na abin nan na rufa ido da sauransu. Wala yuflihu sahiru haisu ata. Har abada a wurin Allah subhanahu wata'ala boka mai sihiri ba zai samu biyan buƙatar abin da yake so cikakke ba. Saboda haka, don saboda a fahimci menene sammun lalata rayuwa, sihir ta'dil hayat, sihir ta'dil ma'ash, tunda wannan kalma ce a gaskiya sabuwa wacce babu ita a kowane dictionary. In ku akwai ta, to ta zo da wata ma'ana ne daban, ba wannan ma'anar da ni zan bayyana ba. Babu wani malami a iya sani na ko wani wanda ya yada a wata hanya wacce ake yada labarai irin ta social media ce, ko rediyo ne, ko talabijin ne, ko satellite ne, ko Instagram ne, ko WhatsApp ne, ko Facebook da sauran irinsu. Ban taɓa gani ba, ban taɓa ji ba. Saboda haka wannan sabuwar kalma ce, in ka rubuta ma a dictionary sai dai ta fito maka da wani abin daban. Za a iya samun sihir ta'adili kaza, sihir ta'adili kaza, sihir ta'adili, duk za a samu irin wannan. Za mu zo mu yi magana ɗaiɗaiɗai, amma dai wanda ya haɗe rayuwa gaba ɗaya, sihiri guda ɗaya wanda shi zai haɗe dukkanin cuce-cuce, dukkan sharri, dukkan masifa, duk baƙin ciki, dukkan talauci, shi kaɗai ya haɗe duk wata cuta da macuci yake yi don ya cuci wani mutum ne ko ba mutum ba, duk wani tanadi da wani yake yi don saboda ya cutar da ɗan adam a abin da ya shafi rayuwarsa kowace iri ce. To babu, to shi wannan sihiri na lalata rayuwa, to duk ya haɗe su ne gabaki ɗaya. Tunda baƙo ne a fagen ilimi ko a fagen warkarwa da cutoci da damuwa, to akwai buƙatar mu yi bayani. Ba mu taɓa yin bayani irin wannan haka a talabijin ba, shekara da shekaru ana yi, amma kullum mukan yi bayanin sai dai a audio ne, musamman rediyon Kano, wanda duk ranar Lahadi da ƙarfe 11 na dare zuwa ƙarfe 12 ake saka irin wannan. A ƙarshen tafsiri mukan yi irin wannan bayani, to har da bayanin sihirin lalata rayuwa. Waɗanda suke bin mu ta irin wannan kafa ta audio sauti, to nan sun san wannan. To amma kuma idan aka duba rediyo ne, ba ko Najeriya ma wato ba zai haɗe ta gabaki ɗaya ba, don tuna ce har ya tafi wani guri ko ya cika duniya. To amma wannan TV ne wanda ya kasance ya haɗa duniya gaba ɗaya, kudu da arewa, gabar da yamma. To shine karo na farko wanda za mu yi shi a talabijin. In ma an yi, to sai dai kasance kawai dai magana ce ta zo aka bi ta kai kawai, kamar yadda muka yi bayaninsa a sanda muke tafsiri na suratul Mujadala. Saboda haka mun yi bayani cewa akwai shafar aljini. Aljini yakan shafi mutum don saboda ya cutar da shi, ko da ya cutar da shi a hanyar neman arzikinsa, ko a lafiyarsa, ko kuma a hanyar hulɗarsa da jama'a wanda aure yana ciki, ko kuma ya cutar da shi a abin da ya shafi wani abu Wanda yake nema kaman ilimi ne, ko kuma wani abu yake nema kaman cin jarrabawa ne, ko kuma abin da ya shafi siyasa ne, ko kuma yayewar bakin ciki ne, ko kuma yana so ya yi tafiya amma abubuwa suka gagara, akwai buƙata da yake nema amma ta ga Allah ta'ala ya ba su izini irin su yi tasiri. To amma tasirinsu baya zuwa ko'ina. Mumunai waɗanda ya kasance suka kama a zakaru safe da yamma da lokacin bacci, babu shakka ba za su gamu da irin wannan shafa ta aljanu ba. Ko sun gamu da ita, to sai dai kasance su su yi rinjaye da aljanu, su ga a cikin bacci kawai ba su da makami, ba su san ma irin wannan makamin ba, amma Allah ta'ala ya hore musu suna yaƙar aljanu da suke cutar su, kuma wannan gaskiya ne. Saboda haka shafar shaidani shi ma, kamar yadda Annabi Ayyuba shi ma ya bayyana, shi nasa ba na sihiri ba ne, na larurar salihai ne, kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Ita larurar salihai duk ta haɗa komai da komai, da wannan sihiri ɗin ko sammu na lalata rayuwa, da kuma shafar aljanu da shafar shaidanu. Duk sauran cutarwa ta shaidanu, ƙananan shaidanu ne suke yi. In akwai umarni ne na shugabanninsu, to amma dai wannan ƙanana ne. Amma idan an ce larurar salihai wannan, to sai oga gaba ɗaya na kwata-kwata, wanda shi ne Iblis da kansa. So da guda biyun nan, sammun lalata rayuwa da wancan na larurar salihai wanda ba a kai za mu yi magana ba, suke da wahalar magani. In an ce sammun lalata rayuwa, duk fa sammun ne. Mu ɗauka mutum an masa sammu ko da 10 ne ma kawai, in yi ƙoƙari ya lalata ɗaya, to ai akwai sauran tara. In ya lalata biyun, akwai sauran takwas. Sai ya gani kamar yana yin abu baya samun biyan buƙata, alhalin kuma yawa ne da su. Saboda haka akwai shafar aljanu, mun faɗi irin abubuwan da sukan shafa. Akwai kuma na shaiɗanu, wani abu wanda ya shafi sha'anin addini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alwala ita ma tana da shaiɗaninta. Shine akwai kinzab, hadisi ingantacce. Akwai shaidanin alwala wanda yake bata mutum tun alwala. Akwai shaidani na sallah ya hana ka. Akwai shaidani wanda yake zuwa ya sa ka tunani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farfaɗe su a hadisai ingantattu. Saboda haka su shaidanu, abin da zai kasance da'a, abin da zai kasance karatu ne, abin da zai zama abin kirki, abin da zai zama lafiya, to sunan suka fi ƙarfi. To yadda shafar aljanu take nan kashi-kashi, to haka ma irin ta shaidani, kowanne kuma akwai irin alamunsa. In sa Allah mun zo muna magana, duk za mu faɗi alamunsu da kuma hanyar da izinin Allah warkarwa da su. Akwai shaidan da zai kasance ya hana ibada, ya hana biyayya ga Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah. Ya hana ku zikiri, ya hana ku sallah, wana ya hana ku ayyukan da'a ga baki ɗaya, wanda ake faɗa da wanda ake aikatawa, wanda yake tsakaninka da Allah ko tsakaninka da bayinsa, ya hana. Wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yahsabuna annahum muhtadun, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa suratul Zukhruf. Su shedanu la yasuddunahum, wato sukan hana mutane an sabili, bin tafarki madaidaici. Wa yasibuna annahum muhtadun, suna aikin barna amma su da ganin su riƙa tsammanin kyakkyawa ne don su yi ta yi, su yi ta yi da yawa.
Saboda haka ne a cikin wannan gurin Allah ta'ala kuma yake cewa a ranar tashin alkiyama sai mutum ya nemi ina ma a ce da shi da shaidaninsa bu'udal mashriqai, nisansu kamar nisan gaban ne da yamma. Kuma kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a Surati Shura da kuma Suratu Ali Imran, wa ma kana libashirin an yukallimahu Allah illa wahayan. A ƙarƙashin wannan aya manzo sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin cewa kowane mutum akwai ɗakuna ko ofis guda biyu, ɗaya na shaiɗan, ɗaya na kuma mala'ika. Mala'ika yana umarninsa, yana taimaka masa akan ya aikata aiki kyakkyawa, shi kuma shaiɗanin yana ƙoƙarin ya ga cewa ya hana shi yin wannan. Kowa yana da wannan. Aka tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam har kai ice i har ni, sai dai ni na yi sa'a nawa ya musulunta, baya umarta ta sai da abin da ya kasance na alkhairi. Amma tun daga lokacin da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam yana ce mahaifiyarsa, to kuma ga shaiɗaninsa, ga mala'ikansa. Mutum kuma in ya mutu shi kenan, shi ya tayi daga aiki kenan, sai dai je ya zauna a kabarin kuma ya yi ta yin ta shaiɗancinsa. Yawa ma ya dawo gidan uban gidan nasa ya riƙa cutarwa da mutanen gidan, yana bayyana akan cewa shi ne fa wannan mamacin ya dawo, duk abu da ya zo duk ya ruɗe. Wannan shi ne ƙarini. Ya laita baini wa bainaka bu'udal mashriqaini fa bisil qarin. Qarin Allah ta'ala ya faɗe shi a suratul Nisa'i. Shaidanu qarinan fasaha qarina, wanda duk shaidan ya zama shine ƙarininsa, to wannan aboki ya munana. To haka duk irin waɗannan abubuwan da aka faɗa, to shi ma shaidan yana yi, yana ƙoƙarin yadda zai toshe hanyoyin neman arziki, yana ƙoƙarin yadda zai hana aure, yana ƙoƙarin yadda zai hana ilimi, yana ƙoƙarin yadda zai hana jin daɗi da kwanciyar hankali, yana ƙoƙarin yadda zai hana ibada, zai hana ɗa'a. In an ce ɗa'a gaba ɗaya. Saboda haka shi ma sammu, shi kuma sammu na ɗaiɗaiwa, ba sammun lalata rayuwar gaba ɗaya ba. Akan yi sammu, shi ma akwai sammu na hana arziki, sammu na hana walwala, al'ahawal al'ijtima'iyya ko abin da ya shafi social life. Akan iya yin sammu akan wannan, sammun hana aure, sammun hana haihuwa, sammun sa cutoci, wanda duk insha Allah za mu zo mu yi bayani akan irin alamominsu da kuma hanyoyin magance su. Mun fara da wannan ne don a san matsayinsu kowanne. Idan shafar aljanu ne, wannan abu ne mai sauƙi. In dai har shafar aljanun ne, ka karanta Fatiha, ko karanta wa kanka, ko karanta marar lafiyar, karanta tofawa kai a ruwa, karanta masa kai a kunnensa, dafa kansa kai ka karanta masa, kanka ka karantawa, karanta kake safe da yamma da lokacin bacci, Fatiha, qul huwallahu, falaki da nasi, bayan ayatul kursiyu, insha Allah ka rabu da su kenan. In ba ka rabu da shi a far ɗaya ba, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi, insha Allah Allah ta'ala zai raba ka da su. Kuma ka ci gaba da kulawa da irin abubuwan da ya kasance Allah ta'ala ya umarce ka. Duk wanda zai kasance duk abin da zai yi bismillah zai yi, to insha Allahu shaiɗan aljani ba zai samu damar Yadda zai shiga cikin jikinsa ko dukiyarsa ko wani nasa ko gidansa ko gurin sana'arsa ko gonarsa, wato ya cutar da shi ba. Za ka shiga gida bismillah, za ka fito bismillah, za ka yi masala bismillah, za ka fito bismillah, za ka je banɗaki bismillah, za ka fito bismillah, za ka sa riga bismillah, za ka tuɓe bismillah, za ka ɗaura zani bismillah, za ki tuɓe bismillah, za ki sa takalmi bismillah. Za ku kusanci iyalinka ma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda zai kusanci iyalin sai ce bismillahir rahmanir rahim, bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Allah ka nesatar da shaiɗan gare mu kuma ka nesatar da shi da abin da ka arzuta mu na 'ya'ya na dukiya. Wanda yake yin wannan duk sanda zai kusanci iyalin har abada ba zai haifi ɗan da aljani ko wani shaiɗani zai galaba da shi ba ko zai cutar da shi ba. Haka nan ba zai kangare ba, wato zai kasance mai biyayya ga Allah subhanahu wataala. Wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama wanda watakila mutane suna wasa da ita. Saboda ka addinin musulunci duk motsin da za ka yi, duk shirin da za ka yi, ya gaya maka abin da za ka yi. Don me? Don saboda ka samu rayuwa kyakkyawa. Haka nan idan kuma sammu ne, in sammu ne ba ga ayoyin kare sammu ba, kana da ayatul kursi, kana da wa'auhaina ila Musa an alƙi asa a Arafi, sannan ga ƙala Musa majin bihi sir so soti Yunus, kana da inna ma sanu kai da sayar a Tsaha, kana wa qadimna da wa qadimna ila ma amilu min amali ala haba mansura 32 a cikin surar Furqan. Sannan kuma kana da wattabo ma tutli shayatin ala mulki Suleiman ta 101 102 a cikin surar Baƙara. Ga kuliya, ga faliki da nasi, amma ka hada da kulhuwallahu. Wa'annan su ne kawai ayoyi na karya samu waɗanda Allah ta'ala ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Wa auhayna ila Musa an alqi asa. Na fara faɗa ma ita na fara faɗa. Ko wani abu ne ana ganin sammu ne, ko wani abu ne abinci ne, wani tufa ne, wani abu da kake ganin cewa wannan abun kana jin tsoron ka taɓa shi ko sammu ne, in ka karanta waɗannan ayoyin guda 9 ne, in ka tofa a wannan abun, wannan sammun ya karye kenan. Sannan idan mutum ya kasance ana jin abin da yake damunsa, matsalar da yake ciki ta sammu ce, in aka karanta waɗannan ayoyi shi kenan sammun zai kare. Me yawa ma shaiɗanin da aka wakilta saboda wannan sammun ya yi magana, abu ne sananne wannan a wajen malamai. Shi kenan sai a ce kawai i fita, in yaƙi a ci gaba da karantawa. Waɗannan su ne ayoyin da na tattara su waɗanda ake karantawa a ganyen magarya guda 7. A tasa ganyen magarya guda 7 a karanta su a bakwai bakwai, sannan kuma a ɗiba sau 3 a sha, sauran kuma a yi ta wanka da shi har zuwa kwana 7. Malamai sun ce, ciki har da mufti na Saudiya Abdulaziz bin Baz, saman ko a teku aka je aka binne shi, ko a kogon bishiya, ko a mararraba, ko a murhu kamar irin yadda ake binnewa, to insha Allah wannan samun ya karye kenan. Ga duk sanda wani shaidani ya ce samun yana guri kaza, aka je aka tono, to sai a karanta su, har da an karanta An toba, to sun samun ya karye kenan. Hakan nan ma idan aka ƙone wannan abin, wani rubutu ne aka yi gashi da sunanka da ko da sunanta ko da sunan wani, an gane lalle wannan sammu ne, ko wani abu aka ɗauko galibi irin ko tsakoyi a cikinsa ko allurai a cikinsa, da an ƙone shi ko an karanta waɗannan ayoyin, shi kenan. Daga dan aljin ya ce ai sammu ne, shaidan ya ce sammu ne, to lalle sai ya faɗa ina yake. In ba haka ba ko to ƙarya yake. To waɗannan kenan, an ji shafar aljanu da shaidanu da kuma sammu na ɗaiɗai. Sammun da aka yi na ɗaiɗai shine in an karanta waɗannan ayoyi. An yi sammu don a hana mutum ilimi, aka karanta wannan ayoyi aka yi amfani da su, ya karye kenan. Sammu na raba tsakani aka yi amfani da su, ya karye kenan. Haka nan sammu abin da ya shafi na hana arziki, su ma aka karanta su, shi kenan. Saboda haka in akwai sammu, abin da ya sa na shigo da wannan topic ɗin, in akwai sammu, lallai babu wani abu da za ka yi a duniyan nan ya zama cewar ya amfane ka sai tukuna wannan sammun ya karye. Wanda ya kasance aka yi masa sammu, dangane da irin abubuwan da ake yi na addu'o'i da waɗansu magance-magance da ake yi, tankar mutum ne ya sa rigar ruwa ko ya sa raincoat ko ya saka kabido, saboda haka ruwa ba zai taɓa shi ba har sai ya tuɓe. To haka nan ma in dai akwai sammun nan, in na ɗaiɗai ne, wannan buƙatar da ta ƙi samuwa ya zama cewa akwai sa hannu na sammu a ciki, to matuƙar ba karyawa aka yi ba, to wannan abin zai wahala ka same shi, sai kuma wani ikon Allah ɗin. To amma dai Allah ta'ala shi komai nasa a tsare yake, haka ya tsara. Wa in min shay'in illa indana khaza'inu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kowane irin abu a wajen Allah subhanahu wata'ala a aune yake, baya ƙarawa ko ya rage, haka yake a aune. Lokacin da tasirin abin da wanda zai yi wa tasirin da wanda zai amfani duk a tsare yake a gurin Allah subhanahu wata'ala. Haka nan ma mun faɗa idan na aljanu ga yadda za a yi, saboda idan sammu ne guda ɗaya kuma shi ba wata wahala, a lokaci ɗaya, a rana ɗaya. Amma fa idan an yi, an yi, an yi, ko kai ɗin kanka mu'aliji ne mai yin magani da Alƙur'ani, kana zaton wannan sammu ne, amma duk abin da ya shafi sammu kayi, duk abin da ya shafi aljanu kayi, to ka tabbatar da cewa ba irin wannan sammu ba ne, sammu ne na lalata rayuwa, ko watakila larurar salihai ya danganta da irin mutumin da abin ya shafa. Sammun lalata rayuwa yana shafar mutanen kirki da waɗanda ma ba mutanen kirkin ba ne, amma larurar salihai sai salihan kawai. Salihancin shine ya jawo shaidanu ko kuma Iblis da kansa yake cutar da shi, yake azabtarwa da shi. To abinda za mu yi magana dama kamar yadda a gani a wani shine sihiri wanda yake na lalata rayuwa. Yana da siffofi iri uku. Ba haka kawai kowane sihiri za a ce ko kowace irin matsala a ce wannan matsala ce ta saman lalata rayuwa ba. A'a, ya kasance hanyar da mutum yake bi ya samu arziki ta ƙi tafiya yadda yake so. Duk wani abu wanda idan ya ɗauko a ƙarshe zai zama kuɗi ko zai zama arziki ko zai zama dukiya, ko zai zama farin ciki, ko zai zama alkhairi, ko zai zama makaranta, ko zai zama promotion, ko zai zama samun aiki, ko zai zama aure. Da farko kamar zai yi tiran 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 tiran, dukkan waɗansu matakai an wuce su, ƙila saura mataki ɗaya a samu wannan abin. Ana ga insha Allahu nan da ɗan lokaci ƙanƙani wahalar da aka sha insha Allahu za a huta kuma. Sai kuma kwatsam sai abin sai ya zo sai ya lalace. In ka sake ɗauko wata hanyar ma, ita ma kaman gaske kaman gaske, sai ce kusa komai ya yi ka samu abin da kake so, nan ma sai ta lalace. An yi haka ɗaya, an yi haka biyu, an yi haka uku, an yi haka huɗu. Da za a ce da kai da wani ku haɗu akan neman wani abu, sai ya kasance ba za ku samu ba. Amma da shi ɗaya in ya ware, shi wanda irin wannan samun shi bai shafe shi ba, sai ga shi ya samu. Ma'ana dai idan abubuwan da za su kyautata rayuwa, su kawo farin ciki da kwanciyar hankali da yalwar arziki da wadata, ga da ga sun ƙi samuwa, kuma ana bin hanyoyin ba kwanciya aka yi ba, amma da haka sun ƙi samuwa. To ɗaya ne daga cikin irin waɗannan alamu, symptoms ko kuma a'arad ko signs na samun lalata rayuwa. Ya zama cewa in alkawari aka yi ma ba za a cika ba, har ka saba. Ya zama cewa kai kuma idan ana neman abu a gurinka dole sai an matsanta maka ka rabu da wannan abu ka ba su. Mai yiwuwa ma a samu a cikin irin waɗanda kake fatan za su taimaka ma ka fita daga cikin wannan ƙangi, daga cikin wannan baƙin ciki ka da wannan talauci, akwai wanda kai ne ma ka rene shi, ko kai ne ka taimake shi, ko kuma daular da yake ciki, ko kai ka ba shi jarin, ko kai ka nuna mar yadda zai, ko kuma a'a ɗanka ne ko ɗan uwanka ne ko almajirinka ne ka koyar da shi, amma ya ganka a cikin wannan halin, amma sam dukkaninsu kamar waɗanda ya zama sun haɗe baki ba za su taimaka maka ba. To wannan ɗaya ke. Na biyu kuma shine hulɗa da jama'a. Ya zama cewa hulɗa da jama'a ta ƙi daɗi tun daga gida. Idan kai wanda kake da iyaye ne ko in su shugabanni a gida, kana so ka kyautata musu, zuciyar taka ta san alheri ne kyautata musu ko zuwa ma a gaishe su, bare kuma a ɗauko wani abu a ba su don a faranta musu, amma sai ka kasa yi, wanda kuma da ba haka halinka yake ba. Mutane su riƙa ɗauka cewa ka canza hali, ko waɗansu abokai kai su ne suke hure maka kunne ka daina irin alherin da kake wa magabatanka, makusantanka a da. In akwai wani wanda da kullum sai ka je ka gaishe safe da yamma, sai ka ce sai a kwana uku baka je, ko a yi sati. Abu ne zai kasance na dangi ne, na 'yan uwa ne, na abokai ne, na ɗa'a kamar irin ɗaurin auren nan, ko wani abu wanda ya kasance ana yi na alkhairi, wanda zuwanka gurin yana da alkhairi, in ka je za a yi murna, kai ma za ka ji daɗi. Da farko lokacin da ka ga invitation ko sanda aka gaya maka, sai ka ji kana ɗoki, insha Allah kana ganin da kai za a yi. Amma rana tana zuwa sai ka cewa sai ka ƙirƙirewa kanka wani abin da ba za ka je ba, ko ka riga ai ma in baka je ba shikenan, ko in za ka je sai dai ka je a makare. Kamar wancan kenan na wanda ya shafi ɓangaren arziki.
Neman arziki, in kasuwa ce da safe kana ganin gogobe da safe da wuri za ka fita, amma garin yana wayewa ka fita da wuri sai wajen 11, kila ma 12. Kuma da za ka zauna ma a ofishin naka ko a kantin naka ko a gurin da kake yin hulɗa ɗin, ko da kuwa gona ce fa ko wata masana'anta ce, da za ka zauna ma a'a, in kai sai ga kujerarka ko ofishinka sai ga cewa ba ka son zama a gun, ka fi so ka je maƙwabta ka zauna. Wancan na ɓangaren arziki kenan. Shi ko social, hatta aure, ko dai auren ya ƙi yiwuwa ko kuma idan an yi zaman ya ƙi yiwuwa. Duk wani abu wanda ake samu na alhairin aure, na farin cikin aure, na ci gaban aure, sai ga cewa ya ƙi samuwa. Sannan kuma ba wani abu ne wato aka fi ka ba, ko ba wani abu ne aka fita ba, amma kuma abin ya ƙi. In mace ce, ya zama ƙila ma ƙannanta, maƙotanta, abokan karatunta duk an yi aurensu, wasu sun ma fara hayayyafa, amma ita tana nan, ba finta kyau suka yi ba, ba finta ilimi suka yi ba, ba finta wayewa suka yi ba, ba finta asali suka yi ba, ba kuma finta tsoron Allah suka yi ba. Amma su duk an kwashe su, ita tana nan cikin baƙin ciki da iyayenta da kowa da kowa. Ƙila ma a ganin kaman ruwan ido take, ƙila a riƙa neman ƙoƙarin a shafa waɗansu a ce laifinsu ne. Ya zama cewa auren ƙi yiwuwa. In ta samu wanda ya zama cewa suna son juna, a samu kuma a wajen iyayenta ko iyayensa wani ishe baya so. Wanda za mu zo wannan irin na sihiri ne na hana aure na irin guda ɗaya ɗaya da ake, shi ne ke da irin wannan symptom ɗin. Abu na biyu kuma shine rashin lafiya. Idan an ce rashin lafiya, abu na uku kenan daga cikin a'arad, wato symptoms ko signs na samun lalata rayuwa, shine rashin lafiya. Mutum ya zama cewa ba wai rashin lafiya sai kana asibiti a kwance ana zuwa ana duba ka, ko kana gida kana tashi da kyar kana, a'a, damuwa, yawan tunani, waɗansu kuma ma cutar ce sosai, ko ciwon ƙafa, ko ciwon hannu, ko ciwon ƙirji, ko ciwon baya, ko ido, ko kai, wanda zai kasance fa ba fa ciwon, ba irin ciwon ruka waɗanda suke aka saba a wannan marasa ƙin jin magani, ko an yi maganin ma suka tafi su dawo, ba wata ɗaya ko wata biyu, a'a, ƙila ma shekara da shekaru. Kuma da za a je za a duba irin hanyoyin da ake dubawa a gano, ko test ne ko scanning ne a gano cuta, duk a yi ba a ga komai ba. Kai kuma kana ji. To saboda haka in aka samu wannan, to an samu uku kenan. Na cikon huɗun alamun samun lalata rayuwa shine abin da ya shafi ɗa'a, abin da ya shafi addini. Ba wai mutum ya kasance ya daina sallah ko ya daina azumi ko ya daina kaza ya daina, a'a, lokacin yin sanda za ka yi ka riƙa jin wani nauyi ne, lokacin yin kasala ta zo, ko bacci ya zo, ko shiri ta bari, in na gama kaza sai na yi. Da haka da haka ba za ka yi ba. Abu ne ƙila za ka iya gama shi a rana ɗaya, amma sai ka yi sati kullum kana samar lokaci, kullum kana samar rana. Ya ƙi yiwuwa. Da ka zo za ka yi wani abu ya faru na shiriri ta, ka ce to shi sai in na gama kaza zan yi. Sai ka zo kuma ɗin ka gama wannan abun, shi ma sai ka sake gama kaza, ka gama, sai ka ce da haka da haka ba za ka yi ba.
Musamman abubuwan da suka zama kamar na wani sa kai ne, kamar a ce za ka yi karatun ƙur'ani misali, ko za ka yi wa'yansu na filfili da daddare saboda neman lada, ko kuma ka roƙi Allah subhanahu wata'ala ya fitar da kai daga cikin wannan ƙangi da ka samu kansa wanda ya ƙici iki cinyewa har an rasa kansa. To sai ka zo za ka yi ɗin kuma sai baccin ya zo. In ma da carbi kake, amma sai dai kawai ka tsinci kanka a carbin ya faɗi, in ma ƙur'ani ne, ƙur'ani ma ƙila ya faɗi, baka sani ba. In ka tayi wannan yunƙurin a gaba ma haka ne, a gaba ma haka ne. Waɗannan su ne alamomin guda huɗu a taƙaice. Tun da yake insha Allah mun bullo da irin waɗannan abubuwa, za mu ci gaba da bayyanawa da kuma lalubowa irin abubuwan da zai kasance ya magance irin waɗannan. Amma su abubuwan da aka sani ɗin su ne maganin, amma a gaskiya mutane kuma sun yi su bai ba. To ina mafita? To insha Allahu aka tuntuɓe mu, gashi nan ga Bashir da sauran waɗanda suke taimakawa, sai a samu hanyoyin. Tunda yau da wani abu ne baƙo sabo, sai a bi mutane a ce ku yi. To komai zan faɗa in ce a yi, tunda baka san yadda za ka yi ba, to san abu ne wanda yake mujarrabi cewa baya yiwa. Amma an san mu ne guda ɗaya wannan, gashi nan mun ma faɗa, mun shafar aljanu ce, gashi nan mun faɗa. Duk da haka ba za mu bar masu kallon mu da sauraron mu haka ba, za mu ba su dai falala wanda in ya kasance ba shi da matsala ko ɗaya a irin waɗannan da muka faɗa, Allah ya yi yawa da su, wanda tun da yake shaiɗan bai taɓa cutar da shi ba, ko wani aljani, ko wani sammu, ko wani maita, don saboda wannan duka sun mu lalata rayuwa har maita ma duk ta shigo. Don shi ma maye baya iya cutarwa da mutum sai idan akwai taimakon shaidani, amma shi ba sani yake ba, ba kaman boka ne wanda ya san shaidan da zai taimaka mar ba. Shi maye ya san cewa ba wai ƙarfinsa ne ko wani abu ya faɗa ba, a'a, shaidan ne in ya dubi niyyarsa kawai sai ya taimaka masa, tun da daman abu ne na ɓata, shi kuma daman babban aikinsa kenan. Ga waɗanda suke ba su da kowace irin matsala irin wannan, abin da za su yi, akwai sallah raka'a biyu da ake yi, inda za a yi ta a lokacin nan da muke faɗa na sulusun dare na ƙarshe. Amma a kowane lokaci da aka yi Allah yana amsawa, amma sulusun dare na ƙarshe Allah subhanahu wata'ala sannan ne ya ware, yake yi kuwa, yake godo, yake roƙo, ina mai roƙata na amsa masa, ina mai neman kaza na bashi, ina mai neman kaza na bashi, har alfijir da huɗu ba zai gushe ba, kuma a kowace rana a haka ne yake. Hadisi ne Bukhari da Muslim duk sun fitar da kowane da irin salon sigarsa, amma dai kowanne abin da yake tabbatarwa cewa idan dare ya rage saura sulusi, Allah ta'ala yana saukowa saman duniya, saman nan tamu, sannan ya tsiri irin wannan maganganu. Wanda ya kasance a wannan lokacin ya ce Allah ya min kaza, karaf, shi kenan, Allah ya amsa kenan. To saboda haka raka'a biyu, kowace raka'a Fatiha da qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha zuwa bighairi hisab, ayoyi ne guda biyu na 35 da 36 a suratul Ali Imran. Qul allahumma dai sananniya ce, za ka karanta ta 10 nan Fatiha ɗaya kuma wannan aya 10. Sannan sai ka je ƙarshen suratul Muminin ka karanta rabbi gifir warhamu anta khairur rahimi, aya ta 100 da 7 ko 9 a Warshi. Ita ma karanta ta 10. Rabbi gifir warham anta khairur rahim, rabbi gifir warham anta khairur rahim. Kun san khairur rahimi ko arhamur rahimi ita ce kalmar da Annabi Ayyuba ya faɗa, Allah ya yi masa duk abin da yake damunsa. Ismul azam ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wani yana cewa ya arhamar rahim, ya arhama, ya ce kai maza ka roƙe shi mana, kai ka roƙi Allah, ga mala'ika nan yana tsaye a kanka yana cewa arhamur rahimi ne fa, ya ji, ka gaya masa abin da kake so. Saboda ka ismul azam ne, ana riskar da arhamur rahimi akan cewa ismul azam ne. To rabbi gifur warham wa anta khairur rahimi shi za ka faɗa sau 10. Wannan fa bayan kayi sallama sai ka faɗa wannan sau 10. Karanta Fatiha da karanta ƙullahumma ɗin nan, ita ƙullahumman 10, to a nan ne za ka yi ruku'u, sai ka yi sajada, sai ka yi sallama. Wannan kwan rabbi gifar warham 10, wannan bayan ka yi sallama ne. Sannan ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, shi ma sai ka yi 10. Sannan sai ka duba wata aya ta sajjada mai sauƙi, ta ce wasajid wa qatari, aya ce ta sajjada, ko da akwai saɓani, wayansu kamar Malikiya ba su yadda da ita akan ayar sajada ce, kamar irin yadda za a gani a Warsh babu alamar sajada. Kana iya koma gun aya wacce ya kasance babu wata kokonto, ba a yi abin nan shakka a ciki. Kamar inna Allah ya fa'alu ma ya sha a cikin suratul Hajji, wannan ba a saɓani. Wa kan raki'a wa ana ba a saɓani sosai a suratul Sad. Sai ka yi sajjada. To idan ka yi sajjada, to sai ka karanta rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin innaka antal wahhab. A suratu Dawud alaihi salam ita ma take. Shikenan kai haka ka kammala kenan. Wani zai ce to ai an hana karatun Qur'ani a sajjada. To ai wannan ba sajjada ce ta sallah ba, a zaune kake dama, kuma sai da ka gama sallar kai sallama. Wannan dai kawai ka karanta aya ce ta sajjada, kawai ka yi sajjada. Rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin wa inda innaka antal wahhab. To na biyu da zamu faɗa shine kamar yadda shehunne manya-manyan gaske suke cewa duk wanda zai karanta farkon suratul An'ami, alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim huwa alladhi khalaqa as-samawati wa huwa la fi samawati wal ardi wa ya'lamu ma takasibuna. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Huwa Allah fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma takasibuna. Shida. In dai za ka dawwama wannan, kai ko ba za ka rabu da wadata ba insha Allah. Waɗannan su ne abubuwan da za mu faɗa, da fatan kowane dai ya ɗan samu abin da zai amfane shi. Kuma muna nema Allah subhanahu wata'ala ya amsa wa kowa irin abubuwan da zai roƙa na neman arziki, na neman lafiya, na neman alkhairi, ya kuma kare shi daga irin abin da yake neman kariya gare shi na ƙi. Inna Allah ala kulli shay'in qadir wa bil ijabi jadir. Mai da ƙasar nan muna buƙatar addu'a ya kamata a yi wa wannan ƙasa.
Muna fata Allah ta'ala ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Kowa a ciki ba wanda ya kyauta, kowa ya yi ƙoƙari. Ga waɗanda su suka kawo wannan matsi a wannan ƙasa, su ji tsoron Allah, su ma Allah ta'ala ne ya halicce su, kuma suna neman falalarsa dole. Da ko inda kuma suke mulkar mu, su ma su ji tsoron Allah saboda Allah, kan cewa su yi ƙoƙarin lalubuwa hanyoyin da za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma kowane ɓangare ya haɗa da addu'a. Allah subhanahu wata'ala yana karɓar addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ya faɗa a suratul Ghafir, suratul Mu'min. Har ma idan baka roƙon Allah subhanahu wata'ala zai saka a cikin wutar jahannama a wulakanci, a kaskanci. Fi jahannama dakhirin. Allah ka kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce lan ya halika ahadun biddu'a, ba wanda zai halaka yana addu'a. Addu'a yanfa'u mimma nazala wa ma lam yanzil. Addu'a tana amfani ga abin da ake ciki da ma wanda bai zo ba, na sharri, na masifa, na azaba. To saboda haka mu yadda da Allah, mu yadda da annabinsa, abin da ya gaya mana gaskiya ne. Mu aikata, mu guji saba masa, mu aikata abin da ya umarce mu, kuma sannan mu roƙe shi. In za a yi haka, yan kwanaki ne ko 'yan makonni za ga cewa duk abubuwan da suke faruwa a Najeriya babu su. Allahumma inna nas'alu salata wassalama ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hadha du'a wa minka al-ijabatu wa al jahdu minna wa alayka tukulan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.